Tun a watan Satumbar bara dai ne wasu 'yan bindiga suka kutsa ɗakunan kwanan ɗalibai mata da ke gab da mazaunin Jami'ar Tarayya ta Gusau, inda suka yi awon gaba da wasu daga cikin ɗaliban da kuma babban jami'in kula da hidimar baƙi na jami'ar, kazalika da wasu ma'aikatan gini. Waɗannan dai ɗaliban 22 da sauran waɗanda aka yi garkuwan da su sun samu 'yanci sanadiyar wani sintirin gamayyar jami'an tsaro da aka gudanar ba da jimawa ba. Hafsat Ibrahim, wadda ta maganta a madadin waɗanda aka ceton, ta jaddada godiya ga Allah da kuma gwamnati bisa samun 'yanci da suka yi bayan kwashe kimanin kwanaki 207 a jeji.
I feel highly honored on this wonderful opportunity given to me to thank the Almighty Allah and thank the National Security Advisor and the government for the safe release. I said kudos to all of you. Thank you, thank you, thank you.
Jami'in Cibiyar Yaƙi da Ta'addanci ta ƙasa, wadda ita ce ta jagoranci sintirin ceto ɗaliban, Manjo Janar Adamu Laka, ya ce an gudanar da aikin ceton ne cikin rukuni uku. Rukuni na farko ya gudana a ranar 15 ga watan Maris da ya gabata, sai rukuni na biyu da aka ceto a ranar 15 ga watan Afrilu, yayin da ragowar suka samu 'yanci a ranar 14 ga watan na Afrilu da muke ciki. Mai ba da shawara ta musamman kan lamuran tsaro na ƙasa, Malam Nuhu Ribadu, wanda a hukumance ya karɓi waɗannan ɗalibai, ya ce wani ɓangare ne na fiye da mutum 1,000 da aka ceto a sassa daban-daban na ƙasar nan, daidai da ƙudurin gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu na ceto ɗaukacin waɗanda aka yi garkuwa da su a ƙasar nan.
This is yet again a success story in our efforts to free all those being unlawfully held.
Yana mai jaddada cewar an ceto dukkanin mutanen lami lafiya ba tare da biyan ko sisin kwabo ba. Malam Nuhu Ribadu musamman ya gode wa iyaye da 'yan uwan ɗaliban bisa juriya da suka nuna kan wannan al'amari.
On behalf of the President, President Bola Ahmed Tinubu, I thank all those who got involved in this very successful rescue of the victims without losing anyone or paying any ransom.
Gwamnatin jihar Zamfara dai ta jinjina wa gwamnatin tarayya bisa ceto dukkanin ɗaliban Jami'ar Tarayya ta Gusau da aka yi garkuwa da su da kuma ƙoƙarin shawo kan matsalar tsaro a ƙasar nan. Hukumomi sun tabbatar da babu wadda aka taɓa mutuncinta daga cikin ɗaliban, yayin da gwaje-gwaje suka tabbatar da babu wadda ke da juna biyu daga cikinsu.